Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Yau wannan tasha ta mai albarka ta zo muku da jerin hotunan fitattun jaruman nan da suka kai ziyara ƙasa mai tsarki a wannan shekara ta 2022. Fitaccen jarumi a masana'antar ta Kannywood, darekta kuma producer, wato Ali Nuhu, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ziyara a wannan shekara ƙasa mai tsarki. A wannan karan kuwa ya yi tafiyar ne tare da ɗansa Ahmad. Shi kuwa jarumi Nuhu Abdullahi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara yin wannan tafiya tun a farko, domin kuwa mun fara hango hotunan sa da ya yi a can tun a farko. Ita ma jaruma Hafsat Ahmad Idris, wacce aka fi sani da Barauniya, wacce kuma aka ɗaura aurenta a cikin wannan shekara. Ita ma kuma wannan tafiya da ta yi, ta yi tare da 'ya'yanta ne guda biyu. Sannan sai jaruma Momee Gombe. Jaruma Momee Gombe tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiya a wannan shekara, kuma ta yi tafiyan ne tare da ita da jarumi Ali Nuhu da kuma ɗansa Ahmad. Haka zalika ita ma jaruma Hadiza Gabon, ita ma ba ita kaɗai ta yi wannan tafiya ba, kasancewar ta yi wannan tafiya ne tare da wannan yarinyar wacce yawanci ake ganin hotunan su a tare, sai dai har yau babu tabbacin cewa ɗiyarta ce. Ta wani ɓangaren kuma an hango hoton amarya Aisha Aliyu Tsamiya, ita da jaruma Halima Atete, su ma sun kai ziyara ƙasa mai tsarki. Ita kuwa jaruma Rahama Sadau a iya cewa ta zarce ta yi, domin kuwa sai da ta fara kai ziyara ƙasar London sannan ta wuce wannan ƙasa mai albarka. Ita kuwa sun yi wannan tafiya ne ita da ƙanwata da ake kira Zinaru.
To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ji daɗin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Mun gode.